Jajiberin da aka kawo hari a filin jirgin Yamai, muka shi labari shugaban ƙasar Chadi Kaka Debi ya ɗauki jirgi ya je wurin Macron. Ya je wurin Macron, an mishi tarbo na musamman. Wanda shi ya kori Macron, ya kori sojoji, ya ce ya tsaida hulɗa da wannan ƙasashen, ƙasar Faransa. Ya je aka masa tarbo. Ya nuna kansa kamar ya zo ya ce ma Faransa, da Allah na tuba, ku komo, ku komo, haba, ku komo, ku komo. Haka dai fuskar tasha ta nuna mini. Amma abin da ya sa na ce za mu yi magana da Alhaji Bubakar. Shugaban ƙasa yana da mashawarta, akwai mashawarta waɗanda ya naɗa. Da na ga wata mashawarta ta shugaban ƙasa ta huto ta yi magana, ko da yake 'yan gwagwarmaya da dama sun huto sun yi magana, suka ce mi hankali da Chadi, mi hankali da shugaban ƙasar Chadi. A daidai lokacin da muke magana akwai 'yan ta'adda, ɗan ta'adda musamman na Nijar wanda ke ƙasar Chadi. Ana ba sa makamai, ana ba sa kuɗi. Wani fashin bututu da aka mana ma a wani lokaci daga ƙasar Chadi aka yi shi. An ce shi wannan ɗan ta'addan, ɗan tawayen Idris Deby ma Kaka ya san da shi. Yanzu menene ya kamata mu yi? Kafin in baka magana, Alhaji Bubakar, bari mu saurari wagga mashawarciya wadda shugaban ƙasa na data, conseiller spécial du président de la République Tchiani, wato ita ce Nathalie Yamb, ta yi magana da Faransanci. Zan sa muku ita minti 1 ku ji.
Président, ce vers quoi tu es en train d'aller là, ce n'est pas bon. Tout ce qu'on te propose là, sache que ce sont des pièges qu'on te tend. Ne crois jamais que la vérité d'aujourd'hui, c'est la vérité d'une vie. Les petites manœuvres qui peuvent te paraître tactiquement intéressantes à court terme ne tiennent pas la route face à des gens qui sont dans des réflexions et des projections stratégiques. Les gars qu'on amène chez toi là, qu'ils soient de la DGSE, de la CIA, de l'État islamique, de chez Haftar ou de chez Hemeti, le boucher de Al-Fasher, un jour, ils vont te dépasser. Ce sont les mêmes avec qui tu vas dealer pour déstabiliser le Niger, qui vont être utilisés contre toi pour te renverser ou t'éliminer un jour. Voilà l'exemple de ton père, Idriss, qui faisait « je t'aime, moi non plus » avec eux. Comme Muammar, le père de Saïf. Regarde comment ils ont fini. Regarde comment Saïf lui-même a fini. N'entre pas là-dedans. L'intérêt de la France, c'est de retrouver l'Afrique d'avant, l'Afrique d'antan, l'Afrique de Foccart, l'Afrique des colonies. Son intérêt n'est pas de parler à un Tchad prospère, à un Tchad uni, à un Tchad apaisé. Son intérêt n'est pas de parler avec toi d'égal à égal. Tu as déjà oublié comment ils ont voulu te mélanger avec les affaires de biens mal acquis? Son intérêt, c'est qu'il y ait un laquais à la tête du Tchad.
Alhaji Bubakar, kaji Nathalie Yamb da Faransanci bisa kan wannan ziyarar da shugaban ƙasar Chadi ya kai ma Macron a daidai lokacin da kai muna tsammani hamma muna cewa watakila gobe Chadi za ta shigo a cikinmu. A shekaran jiya ma an yi wani babban festival na Sahara wanda Niger ta tahi, Mali ta tahi, Burkina ta tahi a Chadi. Amma kuma kana zuwa wurin shugaban ƙasar Chadi. Shine nace Alhaji ya kamata mu yi fashin baki bisa wannan, mu ja kuma hankali na al'umma na ƙasa, su magabatan suna sauraren mu. Bismillah.
To, masha Allahu Muhammad, wannan magana tsakanin wata sabuwar alaka da ta kullu tsakanin kuma hallo horon shi da ita da Chad tana bani mamaki, saboda wataran gaskiya abin iya bani mamaki daga waɗansu shugabanninmu na Afirka wanda hal yanzu sun gaza ganewa wace ce horon shi, wanda kullum shugaban ƙasa iya jan hankalinsu a game da sharrin horon shi. Lokacin da aka yi wani attack aka ma Chadi a wajen kogi na Chadi, aka kashe musu sojojinsu da dama, wanda shi da kanshi Kaka ya zo shiga hilin daga, ya sa kayan shi na sojoji ya zo. Bayan a lokacin nan ne na huto na yi wani tsokaci har da harshen Turanci, na tura sako ga 'yan Chadi, na ce wannan sako ya isa zuwa ga shi Kaka Déby de faire très attention avec la France. Na ce tu couches avec ton ennemi, c'est qui ton ennemi? C'est la France. Wane ne makiyinka a yau kai Kaka? Horon shi ci. Na ce ka ɗauki example kin ton père. A Présent, c'est un point d'interrogation qui a assassiné donc le maréchal Déby. Et beaucoup de gens soupçonnent la France. Akwai empreinte kin horon shi a bisa kan wannan kisa da aka ma baban shi. Tunda manafucin waɗannan Turawa, lalle sai ka jima kana karatu zaka gane su wane ne horon shi. Kamar yadda shugaban ƙasa ya gane su wane ne, ya karance su kullum, shi yasa ke janyo hankalinmu a game da horon shi. Horon shi, mutane ba su gane komai, sharrin horon shi ba kaɗan bane. Yanzu waɗannan ababe duka da aka huto bayan shugaban ƙasa ya huto ya gwada Lac Chad da abubuwan da ake tsarawa da saura, ba a jima bane ai aka kai harin wannan a wani sansani na soji na Chadi, aka kashe 'yan Chadi. To bayan haka nan ne kakai kori wannan les Français là waɗanda suke can sojojinsu, ya kori na Amurkawa. Ana gani ya ci gaba, har na jinjina mishi, na ce wallahi abin da kai ya yi daidai. Kai da Putin ya yi invité Rasha, ya baka honneur sosai. Ka gani, Putin babu ruwan shi. Kamar yadda na ce muku, ga shi Putin mutum ne wanda sa ido ne yake yi. Ku kai ni dai gashi na zan baka haɗin kai, zan taimaka maka duk hanyar da kake so, amma in ka ɗauki abin da ka ɗauka na tangent ɗinka kace ga abin da kake yi, Putin ido zai sa. Ba zai zo ba tun da ce yan pays souverain ya zo ce maka dan me za ka je ka yi alaka da wani ko kaza. Amma Putin duka ya gaya mishi a lokacin ma da suka yi rencontre, kamar ya bashi sata amsa. Ban gane kaka da ya gane ko bai gane ba.
Bai gane ba, ni a gani na bai, Alhaji Bubakar, bai gane ba. Yau inda ya gane, kai da aka ma tarbo na musamman a Rasha, aka maka wannan tarbo wanda shugaban ƙasar Rasha ya maka, kai ne a yau kuma zaka ɗauka jirgi ka tafi Faransa, ka je kiri-kiri kana rungumar Macron ɗan Daudu, kana rungumar sa. Yau ai magana kace ai shi Putin yana kallo, yanda ka faɗi ne, ya zo yana kallon shi.
Shi Putin baya tahiya da wanda mutane suka in ka koma rigolo kawai, il te regarde, il t'observe kawai, il va rire, yace kai, les Africains là ba san abin da suke so ba. Don ci ba to haka ne. Yanzu Putin sai da mishi rappeler, hal ya mishi présentation condoléances na rashin ma'aikin shi. Ka gani? Don ka daina kwatanta mishi wanda kake tahiya da su wasu ne makisan ma'aikinka. Ka gani? A lokacin da aka zo aka yi introniser kin shi, waye introniser kin shi? Macron da Bazoum su suka tafi aka gayyata, su ne invité spécial a Chad. A gabansa aka zo aka yi introniser kin shi kaka. Na kalli bidiyo kin duka.
Yau ai Faransa ce, ai Faransa ba da zuma ka so ka faɗi kai shiru, ni faɗi baro ta zan yi. Yau ai Faransa ce ta kashe shi. Sniper ne na ƙasar Faransa ya kashe Idris Deby, ya halbe shi. Ka gane ko? Akan shi wannan ɗan nashi ya sani. Fashin baki, fashin baki ne muke. Alhaji Bubakar, je ka, bismillah.
Yanzu kama ka gane ko, wannan dai kai yanzu abin da ka faɗa ne, kamar mu abin da muke cewa, ka san abin da ake cewa in baka da katkat abubuwa, abin da dai ake zargi kuma duk yanda aka yi abubuwan à qui profite le crime ne. Kamar in an kashe mutum sai a tambaya à qui profite le crime. Kenan yanzu à qui profite la mort d'Idriss Déby? À la France, bien évidemment. Ka gane ko? Nan daga nan zai kai mu ga wane ne assassin kin. Ka gane ko? C'est la France. Pourquoi kuma dan menene, pour quel intérêt ita kwaran shi za ta kashe shi Maréchal Déby? Saboda Maréchal Déby a lokacin nan ya ɗauko wata tahiya na ya kare terrorism, ya kare Boko Haram. A lokacin nan da Muhammadu Buhari iya shugaban ƙasar Nigeria, da suka yi kafa wannan force multinational mixed kin nan tsakanin Cameroon da Niger da Nigeria da Chadi. Ka gane ko? Eh, ita ce wannan force multinational mixed da suka yi kare kinta pour endiguer ne ko Boko Haram. To yanzu da suka fara cin nasara da yawa, sai horon shi ta ga za su musu banna da yawa. Ya kai Idris Deby da kan shi ke hawa bisa kan hilin daga, su suka ka ƙarshen Abubakar Shekau, shugaban Boko Haram, aka kashe shi. Yanzu da suka ga Idris Deby kuma ya fara nisantar kanshi da su, saboda akwai wani discours da ya yi wajen ƙarshen rayuwar shi, ya ce horon shi ce duk abubuwan da ya yi. Ya ce yanzu ya tuba, ya yi nadama, ya koma pan-africanist. Don haka daga yau sai yau ya ƙare da harkar horon shi. Ya kama Rasha, ya koma gurin Rasha. Yanzu a lokacin da ya dévoiler kin duka abubuwan da horon shi take yi a cikin Sahel. Da G5 Sahel da suka yi saboter lokacin da shi da Mahamadou Issoufou sun yi ƙoƙarin su, ya kasance a kowane lokaci iya Niger. Shi Idris Deby kafin ya rasu ya kai shiga uku Niger suna gamuwa da shi da Mahamadou Issoufou. G5 Sahel da suka yi ta da Mauritania da wane ne, babu financement, babu komai.
Idris Deby shi ya je ta lobby dan a samu reconnaissance ke ita wannan structure kin tasu ta G5 Sahel au niveau de l'ONU kenan, wanda in sun fara kashe terrorist ma ka a ce wai suna genocide ko suna kashe innocent waye waye kaza kaza. Ya je nemi wannan ya samu wannan appui, ba a bashi ba, babu financement, babu komai. Daga baya ina gani ko Emira ne ko Saudi Arabia suka bada wani kuɗi, kuɗin kuma daga baya Macron ya amshe, kuma Macron ina kan ya ɗauki control kin, suka ɗauki control kin ita G5 Sahel kin, wanda ba su so a kashe terrorist kin tunda tare da terrorist suke aiki. Ka gane, aka yi sabote kin ita G5 Sahel kin har ta tarwatse daga baya. To wannan shine Idris Deby, tangent kin da ya bi, ya bi hanya ce wadda za ta kawo kwanciyar hankali. To horon shi bata so ba, suka ce wannan ya kamata a yi éliminer shi da wuri, saboda iya so ya zo tona mu asiri, kuma iya so zo ka ƙarshen waɗannan terrorist kin. Gashi yanzu ya an kashe shugaban Boko Haram, an yi kaza, an yi kaza, kenan iya kashe alikin su yan ta'adda. To kaga abin da yasa aka kashe Idris Deby, wannan shine abin da yasa aka kashe shi kenan. To yanzu kamar yanzu abin gashi nan muna gani abin da suke yi. Yanzu gashi an kashe dan gidan Kadafi. Zan wannan na ɗan buɗe parenthesis ne, zan dawo magana taka ta Kaka Debi dan mi hatsarin da ya shiga a yanzu. An kashe Saif al-Islam shekaran jiya a Libi. Saboda me suka kashe shi? Sun kashe shi paske iya so ya yi unifier kin ita Libi, ya haɗa kansu, kuma ya samu ya maido irin wannan abin zamanin baban shi, tunda iya da dossier da yawa na waɗanda suka kashe baban shi. Kuma Sarkozy an hudo shi daga kaso yanzu kenan. Sarkozy shi ma da kanshi il peut chercher à se venger kenan, à qui profite le crime, shi ma nashi na kisan Saif al-Islam. Amurkawa les da suka kashe uban shi kuma da horon shi, wanda Sarkozy da Obama da Cameron, waɗannan duka su ne suka yi leading kin aka je aka kashe Gaddafi. To wannan ka gani yanzu ya zo za a yi election gag, suna gani kuma ci zai, suka ce kawai gara a je a yi éliminer shi. Ka gani Kaka Debi ya shiga cikin tsaka mai tsami saboda akwai relation kin shi da shi da Hemeti. Hemeti a nan Sudan, matsalar Sudan. Kaga akwai tada a ciki. To kenan ba a so matsalar ta ƙare ta Sudan, yanzu dole za a janyo shi cikin wannan kankin. Shi yasa Macron ya invite kin shi, kuma ana gani iya so shiga iya rapprocher kin kanshi da NIS. An je an yi entraînement guda biyu da shi da Togo a nan Tawa. Ka gane ko? An yi entraînement, an gayyace su. Kenan wannan zuwa gaba za su je su shiga IS. To tun yanzu gara duk abin da za su yi su zo su janyo shi Kaka Debi jikinsu don a ci gaba da kuntata ma AES. Kaga wannan danger kin da yake kurin, kuma daga ƙarshe in ya iya shi ma su iya éliminer kin shi da suka yi éliminer kin baban shi. Iya nan iya wani enjeu très dangereux. Wannan conseil kin da Nathalie Yamb ta bashi conseil ne mai kyau. Ya kamata ya shurare shi, ya kamata ya ji. Ba yau ba, tun lokacin da aka yi abin wannan na Boko Haram da suka je suka kai musu hari, akwai 'yan Chad diya da suke bibiya ta. Na ce to wannan ku isar ma da shugaban ƙasar ku ya shiga cikin taitayin shi, ya yi hankali da horon shi. Gaskiya. To kenan ka gani mu a yanzu wanne an sarkili.
Haka ne.
Yanzu tun da sun gani kokin Chadi muna da ɗan dama dama, to yanzu shine kuma ake so a janyo shi Kaka Debi. Shekaran jiya da Macron ya accuse kin shi da détournement de deniers publics ko kuma menene na Chadi, ya sayi veste, ya sayi wane ne, horon shi ta kai karan shi, ta yi wani waye waye. Waɗanda suka maka wannan, in ka san ciwon kanka zaka tashi yanzu mutum bayan ya maka shari, kuɗin ƙasar ka ne ba ni horon shi ba ne. Kuma in mata kwarin SK Macron iya da wani inci wanda zai ce shi ya zo ya ce a kaza kaza, ai ya yi détourner kin kuɗin Chadi, ya yi wane ne kaza kaza. Ka gani ya mishi chantage. To amma yanzu tunda Macron ya ga tashi ta ƙare, to sun rasa yadda za su yi. Kaga yanzu da Trump suna nan suna shan zafi, yanzu da Rasha suna shan zafi, yanzu ya za su yi? Ba su da wata échappatoire sai Afirka. Kenan yanzu duka waɗanda suke za su samu alliance da su daga cikin dirigeants africain za su yi ƙoƙari su don su ba AES matsala. To kaga wannan sai un jeu très dangereux shi kakai kenan yake yi. In conseiller shi suna iya su yi conseiller kin shi, in su shugabanninmu wanda suke da alaƙa da shi mai kyau su ci gaba da ba nasiha ya kiyaye. Iya kai kanshi zuwa ga mahalaka ne. Straight.
To kuma Alhaji, Allah kiyashe ka da wanda ya ɗarme magindi, wanda ya kama ma wanda ya aza ka bisa kan mulki.
Shine matsalar.
Ka gane ko? Wannan da shine za mu kawo ƙarshen watan breaking news namu. Alhaji Bubakar, na gode, kana cikin abin gaugawa na kireka, saboda abin ne na gani ya cancanta a matsayin mu ni da kai. Bai kamata ba mu yi shiru. Wannan shafin guda biyu ya kamata al'umma a Nijar da dukkan wurare daban-daban da ake sauraron mu a duniya su tashi waton Talata su ji abin da muke nufi da kuma abin da ake ciki. Yanzu sai mu sallama, mu ce ma jama'a kuma sai idan Allah ya sa a wani breaking news, ko da yake ba ma fata a yanzu, amma ni za ku ƙoƙari ku tarbe ni a ranar Laraba a.
A cikin fili na tokashi. Alhaji Bubakar, na gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri.
Muhammad, kafin nake rikewa. Shi yanzu shawarar da zan ba.